أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Hey there.
أما بعد، ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a wannan yini mai albarka, yinin Alhamis, 19 ga watan Dhulhijja, shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya yi daidai da 29 ga watan bakwai, shekara ta 2021 miladiyya. Muna cikin wannan darasi wanda muke kawo muku, kuma ce waɗannan darussa wanda muke kawo muku tarihin makaranta Alƙur'ani mai girma su 10 da ruwayoyinsu, wanda wannan gidan TV mai albarka, Albayan TV ZMF, suka ɗauki nauyin kawo muku domin ba da gudunmuwa a cikin addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu yi tarayya da su a cikin ladar da ake samu gurin hidima ga addinin Musulunci. A darasin da ya gabata mun aje bakin tarihin Imam Qalun, ɗaya daga cikin rawaye guda biyu na Imam Nafi'. A yau insha Allahu za mu tashi manhaju Qalun, wato manhajin Imam Qalun. Na farko ya ce ithbatul basmalati baina kulli surataini illa bainal anfali wa bara'a, falahu thalathatu aujuhin. Yana tabbatar da basmala tsakanin kowace sura biyu in banda tsakanin suratul Anfal da suratu Bara'a. Shi tsakanin Anfal da Bara'a babu basmala ga dukkan ƙurra'u gabaki ɗaya, sai dai a yi waslu ko a yi saktu tsakanin al'amfal da Bara'a. A nan gurin wato ba a yin basmala, Imam Qalun baya basmala. Amma in ba tsakanin Anfal da Bara'a ba, to yana basmala ƙaulan wahidan, ma'ana magana ɗaya, baya saktu tsakanin surori guda biyu, kuma baya wato waslu, shine sai ya basmala. Misali sai ya ce
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
To haka zai yi ga dukkan tsakanin sura guda biyu. To kuma idan an ce sura biyu, ba ana nufin dole sai sun jeru a karatun Alƙur'ani ba. Ma'ana idan dai sun zan akan tartibin Alƙur'ani shine sharaɗi. Misali ya zamo an gama Fatiha, to ƙila ba Baƙara kake son yi ba, Nisa'i kake son yi, to duk hukuncinsa shi ma wato baina surataini ne. Misali ka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, sai ya zan Nisa'i kake son ka fara ko Ma'ida, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, misali. To wannan shine a dukkan surorin Alqur'ani gabaki ɗaya, ba dole sai suna jere ba. Amma tsakanin Anfal da Bara'a, to a nan gurin wato baya basmala, sai dai yayi alqat'u, shine ya yanke karatu, ko yayi a wato as-saktu, ko yayi alwaslu. Wannan shine tsakanin Anfal da Bara'a, shine yana da alqat'u, as-saktu, alwaslu. Yace wa thalathatu min ghairi basmala, huskokin guda uku duka da qat'u da saktu da waslu za a yi su ba tare da basmala ba. To me ake kira alqat'u? Shine yanke karatu, ma'ana yana iya gama karatu Ka gama, shine al-i'radu an al-qira'a, ka gama karatu gabaki ɗaya, zaka shiga wata sabga, shine ake ce maqat'u. Shi ko saktu shine wato ka hada aya, ma'ana ka hada ƙarshen sura da farkon sura ba tare da ka sheda ba. Sai ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Waslu kuma sai ka hada inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasulihi. Wannan shi ake kira waslu. Shi kuma qat'u shine ka yanke, wato ba tare da kayi saktu ba ko ba tare da kayi waslu ba. Ko wasu na kawo maimakon qat'u sai a ce alwaqfu, shine ka tsaya, wato kayi waqafi tare da tanaffus, ka sheda, ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'atun min Allahi wa rasulih. Ina ga ko ana tsaye da shi. Na'am. Na'am, yace wato yana da shine alqat'u was-saktu wal-waslu, shine yanke karatu, yanke tsakanin Anfal da Bara'a ba tare da wato saktu ba, shine ma'ana tare da ainihin fashi sai a ci gaba da karatu, ko kuma yanzu an gama karatun gabaki ɗaya, ko kuma a yi saktu shine a ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'atun min Allahi wa rasulih. A tsaya wadda aka yi ba a shedawa, kuma malamai na kaddara cewa za ka tsaya gwargwadon haraka biyu sai ka wuce, ba dadewa ake ba idan an tsaya kuma ba a shedawa, shi ake kira as-saktu. Sai waslu shine shi ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasulih. Wannan shine ake kira al-waslu. To waɗannan fuskokin guda uku shine al-qat'u was-saktu wal-waslu, su suke daga Imam Qalun tsakanin Anfal da Bara'a. Amma tsakanin sauran surori to fuska ɗaya ne, shine basmala, tare da waɗancan fuskokinta guda uku waɗanda suka halatta a cikin littafan tajwidi, wanda mai Hidayatul Mustafid ya kawo su da Al-Burhan da sauran littafan tajwidi, ko riga an san su. Na biyu, dammu mimil jam'i, wato yana damma ga mimul jam'i ma'a silatiha biwawin, tare da sadar da ita da wawu, in kana ba'daha harfun mutaharrik, da sharaɗin idan ya kasance bayanta akwai harafi mai motsi, shine mai wasali, sawa'an duk ɗaya ne, kana hamzatan am ghairaha, wannan harafin da ya zo bayan mim hamza ne ko ba hamza ba ne. Nahu kamar ka ce sawa'un alaihimu anzartahum. To muna magana akan alaihimu din kafin mu zo akan anzartahum, za a yi bayanin sa nan gaba kaɗan. To amma ana magana alaihimu, alaihim wannan ana kiranta mimul jam'i. To kaga alaihimu, alaihim a sai aka samu hamza bayan ta mai wasali. To Imamu Qalun in ya zo karantawa to zai ja sai ce alaihimu, sai ya sa wawun, wannan mimun din sai ya mata dhamma sai ya sa wawun. Amma a gurin fada za a ji, wurin rubutawa ba za a ga wawun din ba, sai dai karama ana kiranta alwawu saghira, amma ba za a rubuta da mimun da wawun gaba ba kuma, sai dai wurin wasali sai a sa alwawu saghira. Wannan shine ka'ida na wato rubutun Alqur'ani. To sai ce alai sawa'un alaihimu, alaihimu, haka zai karanta. Zai kuma yana da fuska biyu kamar yadda bayani zai zo ga munfasil. Alaihimu din yana qasru kuma yana tawassut da harka huɗu kamar yadda bayani zai zo. Saboda haka wannan alaihimu din a silatu mimil jam'i ce ga Imam Qalun, amma hukuncin ta ga tajwidi sai ka ce al-maddul jaiz al-munfasil. Dan maddin da zaka yi ma Bima unzila ilayka shine zaka yi wurin alaihimu anzartahum. Na'am. Am lam tunzirhum la yu'minuna, shi ma haka zai karanta am lam tunzirhum la yu'minun. Yace walahul qira'atu bi sukunil mim aidan, sannan yana da fuska biyu, ta biyu shine ya karanta da ɗauri mim kaman Hafsu, sai ce sawa'un alaihim, alaihim ba alaihimu ba, sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Saboda haka yana da fuska biyu, amma as-sukun huwa al-muqaddam fil ada. Gurin idan za ka hada, aka ce ka yi kira Imam, riwaya Imam Qalun, ka hada fuskokin, to sukunu ake fara kawowa, sannan fuska ta biyu sai a zo da sila. Illa nan mai littafi ya fara kawo sila sai kawo sukun, saboda an fi sabawa da sukun din, shi yasa sai kawo sila din don ya nuna cewa ya saba mahafsu a gurin sila din. Falahu fi hadha al-mimi al-wajhani, ya ce yana da fuska biyu ga wannan mimun din, as-silatu was-sukun, shine sila da sukun, shine aja da waw, asa waw alaihimu ko a ce alaihim kamar Hafs. Na uku, qasrul madd al-munfasil wa tawassutihi. Qasru shine ai harka biyu ga al-madd al-munfasil, al-madd al-jaiz al-munfasil, kamar ka ce inna a'tainaka al-kautsar. Wa tawassutihi da jansa harka huɗu, nahwu kamar ka ce ya ayyuha, qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi anfusikum, wa fi anfusikum, qu anfusakum. Yace wa miqdarul qasri, gwargwadon abin da ake ce ma qasru, harakatan, shine haraka biyu. Abinda ake ce ma haraka shine ka motsa yatsanka, ka rumke shi ko ka buɗe shi. Misali yana rumke haka, to sai ka ce, sai ka buɗe shi haka, qul ya, ya, shine ake kira qasru. Wa tawassut, abin da ake ce ma tawassut tsaka tsaka, arba'u harakat, shine harka huɗu. Sai ka ce qul ya, ya, ka buɗe ko ka rumke duka ɗaya ne, ya danganta daga saurin karatunka. Idan kana sauri to sai ka ƙirga da sauri, idan kana tsaka-tsaka sai ka buɗe su a hankali tsaka-tsaka, idan kana tahqiq shine kana guda-guda sai ka buɗe su guda-guda. Ma'ana daidai saurinka, daidai yadda zaka saurin buɗe su, ma'ana buɗe su baya zama wa hali ɗaya, don karatunka baya zama wa hali ɗaya. Wataran kana sauri, wataran kuma kana tsaka-tsaka, wataran kuma kana nawa, musamman in kana koyar da ɗalibai. Na huɗu ya ce tashilul hamzati thaniya min alhamzataini almujtami'ataini fi kalimatin, shine tashil, sawwaƙe hamza ta biyu daga hamzoji guda biyu waɗanda suka haɗu wasali ɗaya irin ɗaya a kalma ɗaya, ma'a idkhali alifin bainahuma, tare da shigar da alif tsakaninsu. Sai ka shigar da alif tsakanin alhamzojin guda biyu. Za a ba da misalin, ana kiranta maddul hajaz. Bi miqdari harakatayn, gwargwadon harka biyu za ka shigar da wannan alif din, baka ja, baka cewa tun daga hamza can gaba ta zama kamar muttasil, a'a, wato za ka ja shi harka biyu ne, tun da wannan idkhali ne, shigar da shi aka yi, shi alif din an ƙara shi ne. Sawa'an duk ɗaya ne, kanatil hamzatu thaniyatu maftuhatan, alhamza ta biyu ta kasance buɗaɗɗa, nahwu kamar ka ce a antum, am maksura, koko wato ta zamo mai wasali ƙasa, nahwu kamar ka ce a innakum, am madmuma, ko ta zamo mai dhamma, nahwu kamar ka ce a unabbi'ukum. To duka waɗannan alhamzojin guda biyu da suka haɗu, almujtami'atayn, suka haɗu a kalma ɗaya, to idan suka haɗu, ta ɗaya ta farko dole ta kasance mai fatha cikin nau'o'an guda uku. Ta biyu ita ke canzawa, wani lokacin ta yi fatha kamar ka ce a anzartahum, wani lokacin ta yi kasra kamar ka ce a innakum, Wani lokacin ta yi dhamma, kamar ka ce a unabbi'ukum. To duka Imam Qalun yana tashilin ta biyu, sai ya yi mata idkhali, sai ya sa alif. Misali sai ya ce sawa'un alaihim anzartahum, anzartahum, ko kuma a idha, misali a idha ko a innakum, ahinnakum, ahinnakum latatuna rijal qul ahunabbi'ukum bi khairin min dhalikum. To waɗannan su ne a nau'an alhamza guda uku wanda Imam Shatibi yake cewa adrubu jam'il hamzataini thalathatun, a anzartahum am lam, a inna, a unzila. Na'am. Yace na biyar isqatul hamzatil ula, shine jefar da alhamza ta farko min alhamzataini, na hamzoji guda biyu, almujtami'ataini, waɗanda suka haɗu, fi kalimataini, a kalma ɗaya, a kalma biyu, bi an takuna alhamzatul ula akhir alkalimatil ula, alhamza ta farko ta kasance ƙarshen kalma ta farko, wal hamzatu thaniyatu, alhamza ta biyu ta kasance awwalal kalimati thaniya, farkon kalma ta biyu. Wa hadha, wannan, idza kanat alhamzatani muttafiqatay alharaka, idan hamzojin guda biyu sun kasance sun haɗu gurin wasali iri ɗai, ma'ana iri wasalinsu iri ɗai ne, shine maftuhataini, su kasance duka masu fatha fatha, to nan ne zai isqati, sai ya jefar da wato ta farko, ko kuma waɗansu suka ce zai jefar da ta biyu ya tabbatar da ta farko, akan khilafin dai wato mazhaba. Nahu, kamar ka ce thumma idza sha'a anshara. Kaga sha'a, hamza ta farko tana ƙarshen kalma ta farko, ita ce sha'a. Hamza ta biyu tana farkon kalma ta biyu, ita ce ansharahu. To sai ya jefar da ta farkon ko kuma ya jefar da ta biyu, akan dai khilafin wato malaman ahlul ada. Sai ya ce thumma idza sha'a anshara, sha'a anshara. In ya ga dama kuma sai ya ja sha'a din, sai ce thumma idza sha'a anshara, sha'a anshara. Idan yana qasrul munfasil, to wurin sha'an shara wato baya, idan yana qasrul munfasil to sai ya yi qasr din, sai ce thumma idza sha'an shara, sha'an shara. Idan yana tawassut sai ce thumma idza sha'an shara, sha'an shara. Fuska ta uku kuma, idan yana qasru to ya ga dama ya ce kuma thumma idza sha'an shara, idan ya ɗau mazhabar da suke nuna cewa wato a ta biyu aka jefar ba ta farko ba, tunda idan ta biyu aka jefar, kaga sha'a ta farkon ai tana nan kenan, ita ta farkon ita ta daure nunun kenan, ta zama wa muttasil kenan. Idan ko ta farko aka jefar, sha ya zama harafin madda, an sharahu sai zama kamar ka ce inna anzalnahu kenan, sai ta zama munfasil kenan. Ina fatar an gane wannan. Kaga kenan idan ta zama munfasil a kowane hali, idan ya ja munfasil kamar qu anfusakum, to in ya zo sha an shara dole kaga harka huɗu zai yi, ba zai ce ya yi wato ya kasuru ba. Ina fatar an gane wannan. Amma idan ya yi kasuru ga qu anfusakum, sha an sharahu yana da fuska biyu, ko yayi kasuru ko yayi kuma tawassut akan waccan mazhaban na cewa wato ta biyu aka jefar ba ta farko ba, ta zama muttasil kenan. Na'am. Wannan dai bayanin za a same shi buɗe idan an shiga mai littattafai irin su Shatibiyya da sauran dai shuruh na Shatibiyya. Muna kawo shi dai a taƙaice saboda tunda tarihi ne ake, ba darasi ba ne khasi na ita riwaya din ba. Na'am. Yace fa idza kana muttafaqa, na'am, ya ce fa idza kana muttafiqatay al-haraka maksuratayn, idan ta kasance, fa idza kana ta, idan sun kasance su biyu din alhamza din, wato harkar su ta haɗu iri ɗaya amma kasra gare su, wasali ƙasa ƙasa, Nahu, kamar ka ce ha'ula'i in kuntum, ha'ula'i in kuntum. An madmumataini, koko sun zama masu damma gaba ɗai. Wa zalika, wannan ya zo fi qaulihi ta'ala, a cikin zancen Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa walaysa lahu min dunihi awliya'u ulaika fi dalal, wata ulaika fi dalalin mubin. Kaga an samu u'u a nan ɗaya ne ya zo a Qur'ani. Fa innahu, shi Imam Qalun, yusahhilu alhamzata alula, yana tashilin alhamza ta farko, shikenan kawai ta biyu din sai ya haƙaƙa ta, ma'ana sai mata tahqiqi, sai ya batta yadda take, sai ya ce
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. هؤلاء.
To yi din la'i din huska biyu ne, ko ya kasuru sai ce
هؤلاء إن كنتم صادقين, هؤلاء إن كنتم صadiqin.
ko ce Saboda idan hamza aka canza ta, to tana da fuska biyu: tashili, wato kasuru, ko kuma a ja maddin gwargwadon yadda wannan ƙari'in yake jan maddi din. Wal maddu aula in taghayyara sabab wa baqiya al atharu aw faqsur ahab, in ji al-Sheikh Ibn al-Jazari a cikin Tayyiba ɗinsa. Haka
Walaysa lahu min dunihi awliya'u ulaik, ko awliyahu ulaik.
Wannan su ne fuskoki na Imam Qalun a cikin wannan nau'in guda biyu, wato masu wasali ƙasa-ƙasa i'i da masu damma u'u. Yace walaysa lahu fil hamzati thaniyati fil ahwali thalath illa at-tahqiq, bai da komai ga alhamza ta biyu a cikin waɗannan halayen guda biyu, guda uku, illa tahqiq, sai tabbatarwa, ma'ana sai tahqiqi, ma'ana zai tabbatar da ita, ma'ana ba zai, tunda kaga da ya ce sha an sharahu, kaga ta biyu din ai ya mata tahqiq. Sannan haula'i in kuntum, sannan auliyahu ulaika, ta biyu din duka an mata tahqiqi, sabanin Imam Warshu, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba insha Allah a cikin qira'a, wato tarjuma Imam Warshi. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Insha Allah a darasi na gaba za mu ci gaba da wannan manhajin na Imam Qalun, kuma bayan mun kammala shi za mu karanta wani abu na Alqur'ani kamar yadda muka gaba, wato muka yi bayani, domin a ji shi a karance. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.